Yayin da aka samar da sababbin shugabannin jam'iyyar PDP reshen jihar Zamfara, sababbin jagororin jam'iyyar na jiha sun tattauna da dukkanin shugabannin jam'iyyar na ƙananan hukumomi 14 da ke faɗin jihar nan da nufin sanin juna da kuma tsara dabarun ci gaba, haka zalika da sanin irin ƙalubalen da jam'iyya ke fuskanta da kuma mafita. Da yake jawabi ga shugabannin jam'iyyar na ƙananan hukumomi, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Jamilu Jibo Magayaki, ya ce sababbin shugabannin jam'iyyar na jiha a shirye suke su haɗa kai da dukkanin wani ɗan jam'iyya da zai kawo ci gaba mai ma'ana. Haka zalika dai sai ya ƙara tabbatar da cewa za su yi aiki tukuru wajen ganin an haɗa kan dukkanin 'ya'yan jam'iyyar baki ɗaya.
Na imani da Allah, ba a bamu wannan matsayi ba sai da an kai bincike an cewa muna iyawa. Kuma in Allah ya so ya yarda, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Ni ɗaya ba zan iya yi ba, dole sai na samu haɗin kan ko a matsayin ku ɗin za mu yi aiki tare. Duk yadda shugaba yake so ya kawo ci gaba ko ya kawo canji, in ba tare da ya haɗa kan waɗanda zai yi aiki da su ba, sun gane cewa to yanzu ga tunanin abu ya zama ɗaya, za a samu haka. Saboda haka ina roƙonku da ku ba mu goyon baya. Za mu zo da tsare-tsare, za mu zo da canje-canje wanda in Allah ya yarda za mu ci da wannan jam'iyya a gaba.
A jawabansu daban-daban daga cikin jagororin jam'iyyar sun taya sababbin shugabannin jam'iyyar na jiha murna bisa ga wannan nauyi da aka ɗora masu, tare da basu tabbacin goyon baya 100% wajen ciyar da jam'iyyar gaba.
To tun local government ɗin nan, wallahi ciyamoma ya kai yanzu sun shiga wani irin hali. Kuma ina tabbaci a cikin wannan mulki naka za ka tsaya ka jajirce ka tabbatar da cewa an taimaki kowace local government ta tsaya da ƙahonta.
Insha Allahu ta'ala, daga ɓangaren EXCO, in dai ba abun da ya canza ga alƙawalin da ka ɗauka wurin rantsuwarka ta kama aiki da ai wannan 6 point agenda naka, to kana da goyon baya na EXCO 100%.
Mu mata ginshiƙai ne. Duk inda an kai tafiya ba mata, to kamar an yi tafiya ne kawai. Saboda haka ina so a daure kuma a diba mana mu mata, a bamu haƙƙin mu ga duk abin da ya taso, wanda dai ya zama na haƙƙin mu ne a bamu.
Haka zalika dai sai suka yi kira ga sababbin shugabannin jam'iyyar na jiha da su kwatanta gaskiya da adalci ga dukkanin 'ya'yan jam'iyyar a yayin sauke nauyin da aka ɗora musu. Bello Sani Maradun, labarun NTA.